Rikici dai da kuma kace na ce tare da ci gaba da musayan kalamai yana ci gaba da ƙara barkewa a jihar Kano. Kaɗan dai bayan da aka sanar da Sunusi Lamido Sunusi a matsayin halattaccen sarki kuma mai cikakken iko. Sai dai a nashi ɓangaren kuma Ado Bayero, Aminu Ado Bayero ya ce cewa shi ma dai tabbas shi ne dai sarki. Domin a halin da ake ciki dai yanzu dai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga fadarsa da ke a cikin babban birnin ƙwaryar jihar Kano Dabo. Shi kuma tsohon sarki Aminu Ado Bayero ya shiga fadar sarki da ke Nasarawa. Haka zalika kuma za dai ku da aka jibge jami'an tsaro a fadar sarki ta Nasarawa. Sai dai kuma za ku ƙara jin yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayyana akan cewa za su tabbatar da umarnin da kotu ta bayar a Kano. Ma'ana dai ba za su kama Aminu Ado Bayero ba, sakamakon gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ba da umarni a kamo duk inda ga Aminu Ado Bayero a kama shi. Amma kuma kwamishinan 'yan sanda ya ce cewa ba su da hurumin kama shi domin za su tabbatar da abin da kotu ta faɗa. Sannan kuma dai za ku ƙara jin irin yadda Nuhu Ribadu, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano, yake zargin shi ya sa Aminu Ado Bayero ya dawo cikin ƙwaryar birnin jihar Kano Dabo kuma mai masa da sarautarsa tare da turo shi da wasu tarin jami'an sojoji da kuma jirage guda biyu. Nuhu Ribadu dai ya ƙaryata akan cewa shi ba shi da hannu a komawar Aminu Ado Bayero zuwa cikin jihar Kano Dabo. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma kazalika masu sauraro za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da zama a matsayin halittaccen sarkin jihar Kano Dabo, ko kuma a kuna goyon bayan Aminu Ado Bayero a matsayin sarki a jihar Kano Dabo? Sai dai mu so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Halin dai da ake ciki dai yanzu dai tani dai Muhammadu Sanusi na biyu ya isa cikin fadar sarki na Kano, yayin da wasu da dama daga cikin hakimai suka fara kawo ziyara da kuma mubaya tare da gaisuwa. Tafannin al'umma da dama dai sun fara nuna goyon bayan su ga sabon sarki Sunusi Lamido Sunusi, jim kaɗan dai bayan da Abba ya sanar da dakatar da Aminu Ado Bayero a matsayin halattaccen sarki. Ya ce cewa tabbas Aminu Ado Bayero sun tsige shi, kuma kazalika su suke da iko su sauke sarkin da suke so, kuma kazalika su suke da ikon su ɗaura sarkin da suke so su ɗaura. A ranar 23 ga watan Mayu ne sarkin dawaki babba na Kano Aminu Babba Dan Agundi ya shigar da ƙara a babban kotun tarayya da ke Kano, yana roƙon kotu ta biya masa wasu buƙatu da ya gabatar game da dokar masarautar Kano na shekara ta 2024 wanda majalisar dokokin jihar ta amince da ita. Sai da kuma kotun ta ɗage sauraron kotun ta ɗage shari'a yayin da ta ce cewa Aminu Ado Bayero ya ci gaba da zama a matsayin sarki. Sai dai kuma Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, da kuma 'yan majalisun dokoki sun ce cewa tabbas Sunusi Lamido shine dai halattaccen sarki a jihar Kano kuma mai cikakken iko, domin tuni ma dai aka ba shi takardar kama aiki. Kuma kazalika mataimakin gwamna yayin da ya zargi Nuhu Ribadu da turo sojoji da kuma turo jirage har guda biyu cikin ƙwarin birnin jihar Kano Dabo tare kuma da Aminu Ado Bayero domin dai a dawo da shi cikin fadar sa ya ci gaba da jan ragamancin sarki a jihar Kano Dabo. Sai dai kuma Abba gwamnan Kano ya bayyana kan cewa dokar ƙasa kuma doka ta ba da dama gwamna da kuma 'yan majalisu su ne dai suke da ikon sauke sarki, kuma kazalika su suke da ikon ɗaurawa. Don haka a bisa doka an sauke Aminu Ado Bayero, kuma kazalika sun naɗa Sunusi Lamido Sunusi a matsayin halattaccen sarki. Yayin da dai mataimakin gwamnan jihar Kano kuma da take zargin cewa tabbas Nuhu Ribadu shine NSA na ƙasar ta Najeriya shine da ya ƙi ƙara hura wutan abin domin ya kuma shi yasa Aminu Ado Bayero ya dawo Kanon Dabo tare da sojoji da kuma dai turo wasu jirage guda biyu. Sai dai kuma Nuhu Ribadu ya musanta wannan zargi yayin da ya ce babu hannunsa komar Aminu Ado Bayero zuwa Kano. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya musanta zargin hannu na Nuhu Ribadu a komar da Alhaji Aminu Ado Bayero ya zuwa Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ne ya zargi Nuhu Ribadu da kisa komar Aminu Ado Bayero zuwa Kano ta hanyar bashi jami'an tsaro da jirgin sama domin mayar da shi jihar da kuma kan karagar mulkin sa. Da baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro shi ya bayar da jirage guda biyu domin ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, in ji mataimakin gwamnan jihar Kano Dabo Comrade Abdulsalam. To sai dai kakakin Nuhu Ribadu Zakari Mijin Yawa ya shaidawa gidan jaridar BBC cewa babu hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a komar tsohon sarki Aminu Ado Bayero zuwa Kanon Dabo. Ba gaskiya ba ne, babu wanda ya bayar da jirgi domin mayar da shi saboda wannan ba aikinmu ba ne, in ji Mijin Yawa. Dangane da zargin da mataimakin gwamna ya yi cewar har da jami'an tsaro ofishin Ribadu aka aika Kano, Zakari ya ce ba haka ba ne batun yake, babu wani jami'in tsaro da muka tura Kano, ai su ma suna da jami'an tsaro, akwai kwamishinan 'yan sanda a jihar ya gabatar da tsaro manema labarai kuma kowa ya ji yana cewa aikinsa yake yi, babu wanda ya saka shi. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Dabo ya ce cewa su fa umarnin kotu za su bi. Jim kaɗan dai bayan da Abba Kabiru sai ba da dama a kamo tsohon sarki wato Aminu Ado Bayero. Kwamishinan 'yan sanda ya ce cewa tabbas su fa umarnin kotu za su bi. Jami'an tsaro a Kano sun ce sun karɓi umarnin kotu kuma za su yi amfani da shi tare da samar da cikakken tsaro a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Cikin wani jawabin haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka gabatar wa manema labar a shakwatar 'yan sanda da ke Bompai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Usainu Gumel ya ce jami'an tsaro suna biyayya ne da umarnin da kotun tarayya da ke Kano ta bayar. Kotun tarayya dai ta bayar da umarnin dakatar da soke masarautun jihar bayan shigar mata da korafi kan hakan, sannan ta saka ranar 3 ga watan Yuni shekara ta 2024 domin fara sauraron karar. Don haka CP Gumel ya ce jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sojoji da sauran jama'a tsaro za su yi aiki tare domin samar da cikakken tsaro kamar yadda kundin tsarin ƙasar ta Najeriya ya tanadar. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma yi kira ga mazauna birnin Kano da su kwantar da hankula tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai, musamman yadda ya ce an san al'ummar jihar Kano wajen bin doka da oda kafin kotu ta yanke hukunci kan batun ranar 23 ga watan Yuni. CP Usainu Gumel ya kuma gargaɗi duk wanda ya yi yunƙurin karya doka a jihar Kano da cewa zai fuskanci fushin jami'an tsaro, yana mai cewa jami'an tsaro sun bazama komarsu a ko'ina cikin birni da ƙauye domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sai dai shi kuma dai tuni dai Sarki Muhammadu Sanusi ya fara zaman fada. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya fito daga gidan sarki akan doki, inda ya zarce fada domin fara zaman fadanci. Magoya bayan sarki da dama ne suka taru lokacin da ya fito, inda suke miƙa cafa da kuma gaisuwa ga sarkin. Da shigarsa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya hau kan karagar mulki, inda hakimai suka riƙa kai gaisuwa tare da mubaya ga sabon sarki. Wasu kwamishinonin da mukarraban gwamnatin Kano na daga cikin mutanen da ke kai gaisuwa ga sabon sarki a fada. Sai dai shi kuma Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kiran taron manema labarai. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnan jihar Abba Kabiru Yusuf ya sanar da tuɓe shi zai gabatar da taron manema labarai. Da safe yau ne Alhaji Aminu Ado Bayero ya koma Kano tun bayan da aka sauke shi da kan karagar mulki. Sai dai ya koma gidan sarki na Nasarawa ne bayan da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya koma babbar fadar sarki da ke Ƙofar Kudu. A yau ɗin nan dai kuma gwamnan jihar ya umarci kwamishinan 'yan sandan jihar ya kama Alhaji Aminu Ado Bayero kan abin da ya kira ƙoƙarin tayar da tarzoma. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan ya bayyana kan cewa su fa umarnin kotu kawai za su bi, don haka kotu ta ce cewa a dakatar da abubuwan da aka yi. Sai dai kuma tsohon sarkin Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga al'umma da su kwantar da hankali. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga al'ummar jihar su kwantar da hankula, yana mai cewa jami'an tsaro na aiki domin tabbatar da tsaron lafiyar jihar. Yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a ƙaramar fadar sarki da ke Nasarawa, Alhaji Aminu Ado ya ce mutane su yi addu'ar samun zaman lafiya. Jama'a kwantar da hankula, jami'an tsaro na aiki domin tabbatar da tsaro da lafiya. Da su bayan yau ne dai Alhaji Aminu ya koma Kano kwana biyu bayan gwamnan jihar ya tuɓe shi, wanda kuma har yanzu dabbanin al'umma dai gani suke fa tabbas kamar akwai lauje cikin da kuma da cakwakiya daga hannun tsohon gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje. Masu sauraro, ku dai me za ku ce? Zare mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.